Shirin da zai zo muku yanzu, ƙungiyar Imam Abubakar Gana Charity Foundation da ke Jos ta ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da darasinmu na tarihin Sayyidina Ali, Sayyidina Ali binu Abi Talib. Suna daga cikin wato ahlu baiti. Sannan Sayyidina Ali yana daga cikin khulafa'ur rashidin, wato manya-manyan sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan Sayyidina Ali surkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Sannan kuma ɗan babban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma shine yake auren wato Nana Fadima. Nana Fadima ita ce 'yar Nana Khadija, ita ce kuma last born, wato ita ce 'yar autan Nana Khadija. Daga kanta Nana Khadija bata ƙara aihuwa ba. Nana Fadima ita ce wacce ta yi hijira tare da mahaifiyar Sayyidina Ali, kamar yadda muka faɗa a can baya. Nana Fadima ita ce wacce ta yi kama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta wushiriya na Annabi sallam. Kuma bayan manzon Allah ya rasu bai daɗe ba, ita ma wato ta koma zuwa ga Allah. Nana Fadima wato ita ce diyar manzon Allah sallam wanda manzon Allah yakan je gidanta, ya je ya samu Sayyidina Ali da ita Nana Fadima. Nana Fadima ita ce ta haifa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam dukka waɗannan 'ya'ya da ta haifa. Manzon Allah sallam ma'ana yana da rai, kuma zamanin manzon Allah duk ya ga waɗannan jikokinsa da Hassan da Husaini ɗin, duk da ainihin akwai tazaran shekara ɗaya da su da sauran 'ya'yan. A tarihin baya na lissafa muku yawan 'ya'ya da Sayyidina Ali ya haifa da kuma matan da ya aura bayan rasuwan Nana Fadima. To an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wato yana masallacin Quba, kamar yadda muka ji a Sayyidina Ali ya fito ya zo wani wuri, ainihin Qurayshawa sun sa duk wanda zai fita a tare shi. To an ce Sayyidina Ali waɗannan mata da ya fita da su ɗin, to matan nan bayan da suka yi mubaraza da wannan bawa, ya kai wannan bawa a wancan tarihi. To daga nan da mahaifiyarsa da Nana Fadima da shauran 'yar Fadima 'yar Sayyidina Hamza da Fadima gidan Zubairu bin Awwam da kuma ainihin Ummu Aimana, waɗannan sai suka riƙa karanta wannan aya na cikin Alƙur'ani. Ma'ana sai suka dinga wato tasbihi, suna tasbihi, suna ambaton Ubangiji. To suna zuwa Madina shine aka saukar da wannan aya, a inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Wannan aya an ce akan Sayyidina Ali da kan waɗannan Fadima 'yar manzon Allah da Fadimatu mahaifiyar Sayyidina Aliyu da Fadimatu 'yar gidan Sayyidina Hamza da Fadimatu 'yar gidan Zubairu bin Awwam da Ummu Aimana. An ce waɗannan da waɗannan mutane guda biyu da Sayyidina Ali yake tafiya da su, shi na uku, an ce to waɗannan ayoyin sun sauka ne na Ali Imrana akan su Sayyidina Ali ne. Haka Ibn Kasir ya faɗa a cikin wato maganarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, lallai Sayyidina Ali masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. An ce to daga nan waɗannan a cikin musulunci akwai waɗanda suke gaba gaba gaba. Ƙur'ani ya ce akwai as-sabiquna al-awwaluna, akwai waɗanda suka fara musulunta lokacin ana Makka, ana takure, ana takura su, ana takura musulmai. Akwai bambancin wanda ya musulunta bayan an hijira an je Makka, an je Madina. Wanda ya musulunta aka je Madina, akwai bambanci wanda ya musulunta lokacin da aka yi fatahu Makka. Wanda aka yi Fatahu Makka ya musulunta akwai bambanci da wanda bayan rasuwan Annabi sallam ya musulunta, ko kuma sahabbai wato ya musulunta a hannunsu, kaga akwai bambanci. To shine Imamu Zahabi ya kawo a cikin Sirul Alam, a cikin Sirul Alam shafi na 140 zuwa shafi na 145, ya ce akwai waɗannan da suka kasance wanda suka yi hijira, Allah sarki ya ambata sabiquna al-awwaluna ɗin nan, ya ce to daga ciki ga sunan, har ya lissafa har da sunayensu, ga sunayen. Ya ce na farko akwai Nana Khadija, waɗannan su ne farkon musulunci, su suka sha wahala da su aka je aka yi wannan zama wato na kofi da aka yi ma manzan Allah sallam, ko kuma aka mishi takunkumi da aka ma manzan Allah sallam. To Nana Khadija na ciki ɗaya. Ya kawo mutane 50 ne, ko na irga 50 ko ban irga ba, amma dai baran irga wanda zai sauƙaƙa. Akwai Nana Khadija na ciki, akwai Sayyidina Ali na ciki, akwai Sayyidina Abubakar na ciki, akwai Zaidu bin Haris na ciki, akwai Nana Aisha na ciki. Nana Aisha Sayyidina Abubakar mahaifinta ne, shi ya kira ta. Sannan akwai Sayyidina Uthman na ciki, Sayyidina Uthman a Sayyidina Abubakar ne ya kira shi, na bakwai kenan. Sannan akwai Zubairu bin Awwam, shine na takwas. Sannan akwai Sa'ad binu Abi Waqas, wato dan Banu Tamim, wato wannan yana daga ciki, shine na tara. Sannan akwai Dalha binu Ubaidullah, shine na 10. Sannan akwai Abdurrahman bin Auf, wato dan Banu Tamim, shi ma dan Banu Tamim ko dan Banu Zura, wato shi ma shine na 11, da Abu Ubaidullah na 12, da Abu wato Salma, wannan tsara wanda na wato na Halimatu Sadiya ta shayar da su, 'yar Banu Asad, a Banu Asad ta shayar da su, wato ko Banu wato Banu Makhzum, shi Abu Salma dan Banu Makhzum ne. Sa'annan da Akram Ibnu Abi Akram, wato shi ma shine na 14 a musulunta. Sai Usman Ibnu Mas'ud, shi ma wato shine na 15. Sai Ubaidu Ibnu Haris, wato shine na 16. Sai Sa'idu Ibnu Zaid, wato shi ma shine na wato 17. Sa'idu Ibnu Zaid wato shine ɗan da Zaidu Ibnu Khattab, wato Sa'idu Ibnu Zaid wato shine yake auren kanuwan Sayyidina Umar, shine yake auren Sayyidina kanuwan Sayyidina Umar. Da Zaidu Ibnu Khattab shine wan Sayyidina Umar. Zaidu bin Khattab shine wan Sayyidina Umar. Duk tsaransu ɗaya ne da Sa'idu Ibnu Zaid da Zaidu Ibnu Khattab, wato tsara abokanin tsara ne. Ga matan Zaidu wato kanuwan Sayyidina Umar, wato Fadimatu bintu Khattab, ita ce lokacin da su riga Sayyidina Umar musulunta. Sai Nana Asma'u ita ce na 20. Sai wato Kudama da Abu da Abdullahi, duka wannan lokaci ɗaya ne suka musulunta, wato wa da ƙani ne. Sai Binu wato Binu Zum Zun, Binu Zum, da kuma ainihin wato na 22 sai Qatat Babu Ibnu Arata, wato shi wannan Kat ɗin nan, Kat Babu Ibnu Arata, wato shi ne yake koyar musu karatu. Da Sayyidina Umar ya zo suka ɓoye shi. A tarihin Sayyidina Umar, lokacin da aka ce masa ya ce zari takobi zai je ya tari manzon Allah sallam, aka ce masa ga gida nan, ga kanninka, ka fara daga kanuwanka mana, ai kanuwanka ta karɓi musulunci, ka je. To da ya je shi wato Kat ɗin nan Abu Aratta sai suka ɓoye shi, sai Sa'idu ya ɓoye shi, Sa'idu Ibnu Zaid sai ya ɓoye shi. Da ya ɓoye shi, ko da ya zo ya ce me kuke karantawa? Ya yi tsawa hakan nan. Ta ce ba zan baka ba sai ka wanke wato jikinka. Sai je kuskure ma ya alwala, don Sayyidina Umar kafin ya musulunta ma ya iya yaƙi da jahilci ma na iya karatu. Wannan Sayyidina Umar kenan.
Sai Abdullahi Ibnu Mas'ud. Wannan kun san yadda tarihi shi yake. An ce Abdullahi Ibnu Mas'ud shine ke riƙe ma manzon Allah sallallahu takalmi. Kuma kusan manzon Allah a tarihin shi da muka karanta, ya je yana kiwon awaki, sai manzon Allah sallallahu ya ce masa, ka ba mu a akuya ɗaya mu tatsi nono. Sai ya ce mai gidana wato mugun mutum ne, ba zai yiwu ba, in na bayar zai je ya duke ni, kuma ya san yadda nonon dabbobin nan suke, bai yiwuwa. Sai manzo Allah sallallahu ya ce masa, ka ba mu, kai muna neman izini, ka ba mu akuya wadda bata da hantsa, wato wanda ba ta shayarwa. Ya ba su akuyan. Manzon Allah kawai yana shafa nono akuyan, sai ga nono ya, sai nono akuyan ta shiga dula dula, wato da hantsa, wato ruwan madara a jiki. Har shi wato wannan ya ce ka koya mini, yana yaro, sai ya ce ka koya mini. To an ce daga nan ya je wajen gidan manzon Allah sallallahu, shine ya zama hadim, mai hidima. Waɗansu ma sun ce sun tsammanin wato Ibn Mas'ud wato yana daga cikin Ahlul Baiti, haka suke tsammanin waɗansu, saboda tsaban hidima da yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma a Mas'udu Ibnu Rabi'a, Ibnu Rabi'a, wannan shi ma wato yana daga cikin sabiquna, wato manya-manyan wato sahabbai na farko. Da Ayyash Ibnu Rabi'a, shi ma yana daga ciki, wato shine na 25. Sai ainihin matan Ayyash din Ibnu Rabi'a, ita ne na 26. Sai kuma Asma'u bintu Salma, ita ce na 27. Sai Abdullahi Ibnu wato Ibnu Jahsh, shine na 28. Sai kuma Abu Hatim, shi Abu Hatim binu Jahshi, shine na 29. Sai Jafar Ibnu Abi Talib, shine na 30. Sai Asma'u bintu Usma, shi ma wato ita ce shine na ita ce na 31. Sai Hadibu Ibnu Haris, wato da Hadibu binu Haris da matansa wato Fadimatu bintu wato Jullal, Fadimatu bintu Jullal, ita ce da shi da ita wato su ne na 33. Sai kaninsa wato Kadibu binu Haris na 34. Sai kuma Sa'idu Ibnu Usman, shi ma Ibnu Usman Mas'um, wato shine na 35. Sai Amiru Ibnu Fuhaira, shi kuma na 36. Sai Ammaru binu Yasir, sa'annan shine na 30 wato da bakwai. Sai Yasir Ibnu Amir Ansi, wato ana mishi lakabi mahaifin Ammaru bin Yasir. Ammaru bin Yasir daga baya har ya zo ya zama gwamna. Shi da mahaifinsa wato su ne wanda suka mutu a farkon musulunci da wato da Sumayya, wato su ne Abu Jahil ya kashe su saboda walakanci. Sa'an nan na 38, sa'an nan sai Sumayya mahaifiyar Ammaru bin Yasir ɗin kenan, wato ita ma wato baiwa ne. Ita ce wannan Abu Jahil ya ɗauko mashi wato ya caka mata a baya sanda ya fito ta mararta ta cikinta, ya fito ya kashe ta. To wannan shine na 39, Abu Zarri Gifari, wannan kun san shi, sananne ne, shine na 40 daidai. Sai maman Sayidina Abubakar, sai maman Sayidina Abubakar Salma, wato sunanta Salma bintu Sakra, sunan mahaifiyar Sayidina Abubakar, ita ce na 41. Sai Abu Huzaifa, Abu Huzaifa binu Utuba, wato shine na 42. Sai Salimu Maulana, wannan shi ma bawa ne, Salimu Maulana Abu Huzaifa shine na 43. Sa'an nan sai Khalid Ibnu wato Sa'idu shine na 44. Sa'an nan sai da matarsa Aminatu bintu Kalab, wato ita ce na 45. Sai Salama binu Isham, Salama binu Isham, wato shine na 46. Sai Khalid binu Bakir, wato shine na 47. Sai Aqilu binu Barki, wato binu Bakir, wato shine na 48. Sai Ishasu shine Ibnu Bakir, shine na 49. Sai Ramlatu bintu Abi Auf, wato ita ce na 50 daidai. Wannan shine wato Imamu Zahabi wato ya faɗa a cikin Sirul Alam, ya ce waɗannan su ne mutanen da aka ce wato sabiquna al-awwaluna sunnatun min al-awwalina, ya ce su ne mutane guda 50 da ya lissafa. To akwai wani babban malami, shi ma doktor ne. Wannan malami ana kiran shi da suna Doktor Ragibu, Doktor Ragibu Sarjani, Doktor Ragibu Sarjani. Sunan littafinsa mai suna Qissatul Islam, ya kawo mutane guda 20. Ya ce amma ya duba littafin Imamu Zahabi, ya ce ya duba littafin Imamu Zahabi ya faɗa guda 50. To ya san dai Imamu Zahabi ya san da waɗannan bai faɗa ba, amma ya ce shi wato zai ƙara faɗa gami da abun da ya kamata ya faɗa a cikin wannan wato littafi. To ainihin shi Imamu Zahabi da ya gama wannan maganan, shi wannan Doktor Arragibi ɗin sai ya ce, Arragibu sai ya ce ga waɗansu wanda Imamu Zahabi da yana da kyau a ƙara da shi. Sai ya ce daga ciki na farko ya ce akwai mutum 20 su zama 70, tunda Imamu Zahabi ya kawo guda 40, guda 50. Sai ce to shi ya ƙara guda 20 bisa bincike in an duba. Ya ce Zainab na ciki, diyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Imamu Zahabi bai ambace ta Asirul Alam ba. Sai ya ce to kuma da Ruqayya tana ciki, diyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato na biyu, bai ambace ta a cikin littafin Sirul Alam ba. Sai na uku akwai Ummul Kulsum, diyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce bai ambace ta ba a littafin Sirul Alam, wato a littafin Sirul Alam bai ambace ta ba. Na huɗu sai ya ce akwai Bilal binu Rabah, wato shi ya ce bai ambace shi ba, shine na biyar. Ya ce bai ambace shi a cikin Sirul Alam ba, in ji Imamu Zahabi. Sai shi wannan doktor din ya ce sai na biyar akwai Mus'ab binu Umair, wannan bai ambace shi ba, shine na shida. Sai ce akwai Ummul Salma, Ummu Salma, ya ce bai ambace a cikin Sirul Alam ba, Imamu Zahab. Ya ce to shine sai ambace shi, wato shine na bakwai. Ya ce akwai Utuba binu Gazawan, Utuba binu Gazwan, ya ce to wannan bai ambace shi ba, shine na takwas. Ya ce akwai Ummur Ruman, wato Ummur Ruman matan Sayidina Abubakar, wannan ya ce to bai ambace ta ba a cikin wannan, ita ce jerin na takwas. Ya ce akwai Abdullahi ɗan Sayidina Abubakar, ya ce to bai ambace shi ba, yana cikin waɗannan suma. Sannan na 10 ya ce akwai Sumayya maman Ammaru binu Yasir, Sumayya ya ce da abun nan Mikidan binu Amru, shine wanda yake da doki da aka je yaƙin Badar. Mikidan ɗin shine kawai mai doki ƙwaya ɗaya a Badar, Mikidan ɗin. Sannan sai ce bai ambace shi ba. Sai ce akwai Zinar baiwa ce, ita ma ba ambace ta ba domin duka sun yi hijira. Sai ya ce akwai kuma wato Nahadiya, ita ma Nahadiyan baiwa ce, ita ne na 14, ya ce ba ambace ta ba. Sai aka ce yar kuma Nahadiya ɗin, ita ma ba ambace ta ba, ita ne na 15. Sa'an nan akwai Ummu Amis, Ummi Ais, ita ma ba ambace ta ba, ita ma baiwa ce, ita ce na 16. Sannan akwai Jariya tu Banu Adu Jar, ita ma bai ambace ta ba. Sai ya ce akwai yar wato Suhail bin Amr, Suhail bin Amr ba ambace shi ba, wato shine Abdullah, shi ma Ba ambace shi ba. Suhail bin Amr shine wato kamar mai magana da aka zo sai sulhu Hudaybiya, shine ya zo ya yi lamuni, shine wato shine yake wakiltar wato Qurayshawa. Kuma Suhailu ɗin nan lokacin da aka gama hijira, da aka zo za a yi fatahu Makka, da za a yi fatahu Makka, shi suka fito ƙofa da Ikrama dan Abu Jahil da kuma Safwan suka fito suka ce su za su tare, wato sai suka zo garin tarewan ko sai suka je suka tare gefen inda Khalid bin Walid yake jagoran mutane, sai suka je suka tare wajen. Da suka je suka tare har sun kashe mutum biyu, suka jima mutane ciwo, amma Khalid bin Walid ya ce kar a taba su, kar a ce musu da su komai. Shine ya gudu ya zo gida ya kulle ƙofa. Sai kuma shi wannan Ikrama shi ya yi ta abun nan zai gudu, zai tafi yana bin gefen teku inda Abu Safiyanu ya bi zai gudu, aka je aka dawo da shi. Sai ɗayan kuma ya gudu ta Jidda, har ya je yana shirin zai shiga jirgin ruwa ya ƙetare ya gudu, shi ma aka je aka dawo da shi, ma'ana aka yi nemi izini a gujen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya dawo da shi. Suhail bin Amr lokacin da mutanen Makka da manzon Allah ya rasu, ko san wurare da yawa sun fara ridda, to Suhailu shine ya zo jikin ɗakin Ka'aba bayan musulunta ya ce haba ko Qurayshawa, kun kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun karɓi addinin musulunci, ya kamata kuma yanzu mu yi wannan karamci a ce mu kuma muna nan a cikin. Yayi dai maganganu masu daɗi. Kaga naman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar ya ce barni in je cire mishi haƙwara guda biyu na baki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da uhum ya Umar, ka ƙyale shi, wata rana wannan bakin shi da yake cutar da musuluncin nan, bakin zai ma musulunci aiki. Saboda haka addinin musulunci tana karɓar lale marhabin da dukan kowane iri. Abdullahi wato shine dan Suhailu bin Amr, shi ma ba sa shi ciki ba. Sai Abu Jandal, Abu Jandal shi ma ɗansa ne, saboda haka shi ma ba sa shi a ciki ba. Sai kuma wato Sali Sahal Sahala surkin wato surki ne ga abun nan Utubatu binu Rabi'a. Utubatu binu Rabi'a shine baban Hindu, to shi ma an ce wato bai musulunta ba. Sai Laila bintu Abi Basma, ita ma ba sa ta ciki ba. To waɗannan in ka duba su ne mutane guda 70 waɗanda suke cikin wasabiquna sabiquna ko wasabiquna al-awwaluna, su ne waɗanda suka zama wato sun yi hijira farko farkon hijiran tun ana zafi, tun ana zuwa ana buya a Darun Nadwa. Amma lokacin da su Umar suka musulunta da lokacin da su Sayyidina Hamza suka musulunta, ai lokacin musulunci akwai sauƙi, musulmai sun samu sauƙi da yawa, tunda ai lokacin su Ruqayya da Uthman bin Affan ai sun tafi Habasha, sun je hijira sun tafi. Amma lokacin da su Sayyidina Hamza suka musulunta da Umar ɗin nan da suka musulunta, ai sun dawo. Kuma daga nan ne musulmai suka dan samu sassauci fiye da wancan lokaci. To ana magana wanda su musulunta lokacin ana zafi, ana zafi, ba lokacin da aka yi fatahun Makka ba. To har shi zamani Sayyidina Umar lokacin da ya zo zamaninsa sai ya ce a'a, wanda suka musulunta farkon musulunci farko farko albashinsu daban ne, wanda suka musulunta kuma lokacin musulunci wato bai yi tsanani, babu tsanani sosai, su ma albashinsu daban ne, wanda suka musulunta kuma wanda suka je, wanda suke Madina, hijira zuwa Madina, su ma albashinsu daban ne. Saboda haka muna fata Allah madaukakin sarki ya sa mana fahimta a cikin irin abin da muke karantawa, kuma abin da muke karantawa ya Allah ka sa mana albarka a cikin wannan karatu da muke yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan shine sai ya tafi tare da wannan, kamar inda muka baku bayani cewa ya tafi da ainihin sahabbansa suka shiga cikin garin Madina. To raƙuman an ce wannan wurare da raƙuman dansa bata sauka ba. To ko da ta je ta sauka a wurin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wurin ne za a yi masallaci, wurin ne za a yi masallaci. To wurin din ne aka yi wannan masallaci da kuke ganinta, aka fara faɗaɗa ta. Kuma Madinan nan tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi, mutanen Madina sai manzon Allah wata rana ma da aka zo da ganima, mutanen Madina su ga an ɗauka an bama wannan ƙasa, su ga an bama wannan gari, su ga an bama waɗannan mutane, sai suka ce yaya su ne da manzon Allah, su ne kuma da kaza, Ya za a ɗauka abun a dinga bayarwa? Manzon Allah ya kira su, ya rarrashe su, ya ce ni ina ciki, a cikin garin ku nake, a cikin garin ku zan koma ga Allah. Ni ba ku jin daɗi ni da kuke tare da ni, da a ce an ba su a ba ku ko zama ba ku tare da ni, da a ba su ku zauna tare da ni, wanne bi? Suka ce mun yadda a ba su ka zauna tare da mu. Ɗaya kenan. Manzon Allah sallam wannan Madinan ita ce ta zama capital city ɗin wato na musulunci. Wanda ya ɗauke ta daga wurin shine Sayyidina Ali. Kuma in mun je mun faɗe shi a can baya dalilin ɗauke ta da ya yi, saboda ƙasan nan da ya tafi Iraki, saboda wato habara tana da wayewa, sai ce ta zama wato mafi sauƙi. Idan za a je Europe ba da saƙon Allah tana kusa, idan za a dawo yankin Larabawa tana kusa, idan za a zo North Africa tana kusa. To saboda haka bari ya tafi kawai a je ya zauna a wurin. Sai aka je aka yi base a wurin ɗin. Shine dalilin ɗaukewa da Sayyidina Ali ya yi. To in mun zo darasinmu na gaba za mu ji gwagwarmaya. Yanzu an zauna a cikin Madina, kuma Annabi sallam wato an yi masauki, an yi masallacin Madina, yashi ne a ciki. Sannan kuma kamar yadda kuka san tarihi, wato da itacen dabino aka yi azara, wato aka yi rufin masallacin. Sannan ƙofofin masallacin za mu faɗe shi idan mun zo, adadin ƙofofin lokacin da aka yi ƙofa nawa ne, sannan kuma da aka yi ƙofan, sannan kuma a yaya tsawon abun nan masallacin yake a wancan lokaci. Za mu yi ƙoƙari mu faɗaɗa shi. Sannan kuma ko ba mu faɗi wannan ba, za mu faɗa cewa masallacin su waye da waye suka gina. Za mu kawo kamar mutum 10 a ciki, mu ɗan faɗa brief a cikin aikin. Sannan kuma da aka gina masallacin, kafin a gina masallacin ina manzon Allah sallallahu alaihi yake zaune, sannan ya zauna inda ya zauna wata nawa ya zauna a wurin. Wannan za mu yi ƙoƙari mu faɗe shi kafin nan har aka zo manzon Allah sallallahu aka gama masa gida. Sannan kuma kwana nawa aka gama gina masallacin aka rufe ta, ma'ana aka fara ibada ciki. Sannan aka ware masallacin ta zama tana da shashin mata, tana da shashin ainihin al'ansar, tana da shashin muhajiruna. Wato ba wai an bambanta ba ne, a kowanne ne in an zo ga tambayoyi wanda za su yi tambaya ta wurin, in mata ne in maza ne, gashi nan inda za su zo su yi. To wannan kaɗan daga cikin tarihin Saidina Ali da muke ɗaukowa kenan daga ciki. Yannan mun lissafa maganganu ne akan maganganun malamai da Imamu Zahabi ya ce su ne wato mutanen farko da suka musulunta sun sha wahala. Kun ga shine sa na lissafa muku akwai Nana Khadija, akwai Saidina Ali. A matasa Saidina Ali ne shine farkon musulmi a matasa. Amma an ce farkon musulunta, waɗansu suna kawo maganganu suna cewa Saidina Abubakar ne, tunda shine third frame ɗin Annabi sallam, shine abokin manzo Allah sallam. To amma dai magana mafi inganci shine a matasa Saidina Aliyu, a dottabai Saidina Abubakar shine farko, a matasa Saidina Ali shine farko, a mata Nana Khadija ita ce farko. Wannan amma mutum tambaya shine. Kuma Annabi sallam duka ƴaƴan sannan, duka ƴaƴan da Nana Khadija ta haifa a Makka ne ta haife su. In an maka tambaya, duka a Makka ne ta haife su. Lokacin da aka tafi Madina, ba Nana Khadija ma ta riga ta rasu, tunda an ai auri Saudat kamar yadda muka ji. To wannan shine lissafe-lissafen da muka yi. In mun zo darasi na gaba kuma shine za mu je masallacin ƙofa nawa ne, sannan kuma a kwana nawa aka gama, kafin a gama kuma ina manzon Allah sallam aka yi, ina ya zauna, sannan kuma ya take. Za mu ji. Muna fata za mu tsaya a nan. Allah maɗau sarki ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya zauna da Najeriya lafiya, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu ladan shi, kuskure na tuntuɓen harce wanda mutum kowaye yana iya yi, to muna roƙon Ubangiji Allah ya yafe mana, ba intentionally muka yi shi ba, wato ba da ganganci muka yi ba, sai dai ƙarancin wato ilimi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kun saurari shirin Ashabu Rasulullah wanda cibiyar Imam Abubakar Gana Charity Foundation ta ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah. Allah ya saka da alkhairi.